Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Malam, wanda yake zuwa muku a duk ranar Alhamis, wallafar Mai Dambu. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Dr. Halima ta ce, "Eh, babu abin da za mu mata, saboda ai ba halittar ta bace, ki gani mana, mu fara bincike me ya haifar da matsalar tukunna, domin ina da shakku akan toshewar gaban." A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Me kike nufi da cewa kina da shakku akan ciwon nata? Jefa mata tambayar ta yaɗi da zuba mata idanuwa. Ita kuma Dr. Halima ko a jikinta, cire hand glove ɗin da ta sa take yi cikin nutsuwa kafin ta ce, "Mu je ki gani da idanuwanki mana." Gaban wani na'ura aka tura ni, nan da nan bakin ƙofar ya buɗe suka tura ni. Nan suka shiga binciken abin da ya ɗaure wa Dr. Huda kai, don babu komai. Fito da ni aka yi suka maida ni gefe, inda ita kuma Dr. Halima ta ci gaba da haɗa bayananta suka fita. Yana tsaye ta kalle shi sannan ta ce, "Za ka iya biyo ni ofis." Ɗan tafiya kaɗan suka yi, ya sada su da ofis ɗinta. Ɗan madaidaici ne. Zagayawa ta yi gurin zamanta ta zauna sannan ta ce, "Za ka iya zama." Zama ya yi, amma hankalin shi a jagule yake. Ɗan rubuce-rubuce ta yi sannan ta ɗago ta kalle shi sannan ta kau da kanta gefe ta ce, "Mr. Usman, matsalar matarka ba ta asibiti ba ne ba, ta gida ne, don ko za ku zauna a asibiti babu abin da za mu iya yi muku. Ni 'yar Bauchi ce, iyayena malamai ne, kuma ina da sani akan wa'insu abubuwan. Abin da ya dace yanzu kafin nan da wani lokaci, ka nemo mana magungunan Islamic ka kawo irin. Kar ki damu, ba sai kin lissafo ba, zan yi ƙoƙarin haɗowa na kawo miki, don ni ma masani ne a wannan ɓangaren. Na gode." Cike da mamaki ta kai kallon shi, ai ya bari ta idar kafin ya katse ta. Ko bin ta kanta bai yi ba ya fita daga asibitin. Wayar shi ya ciro daga aljihu ya shiga browsing Islamic Medical Center. Abin mamaki sai gashi ya samu har kusan gurare shida. Wanda ya fi shahara na wani ɗan China amma musulmi ne. Sai na biyu na wani ɗan Indiya. Bai damu da wanda ya fi shaharan ba, shi dai wanda yake kusa yake nema, kuma ba ƙaramin tafiya ba ne na kusan wanda ya fi shahara kuma sai ka yi tafiyar awa 2 a jirgin ƙasa. Cikin sauri ya tafi inda ya haɗo ambar, safarjal, kusdal, hindi, sitira, black seed oil and garin, olive oil and garin, sai zamzam da su kansu 'ya'yan olive oil ɗin. Yana zuwa ya je ofis ɗin Dr. Halima ya zube mata su. Kallon shi tai da mamaki sannan ta ce, "Kana ji da ‘'yarkan nan fa." Shafa sajen shi ya sannan ya ce, "Matata ce, mu je ki sallame mu." Ka sake tai sannan suka taho zuwa gurina. Nan aka sallame mu zuwa gida, muna nan zube a falo don bacci nake ji. Wani kwantena ya ɗauko ya shiga haɗa magungunan, ambar ya haɗa da man olive oil da oil ɗin black seed ya haɗa su guri guda. Sannan ya ɗauko safar jel shafin aljanu ya miƙa min ya ce, "Wannan gashi kina shafawa a jikinki ko da yaushe, wannan kuma ya zama man shafawarki, amma ban kammala duba su ba. Sai sitir, shi zaki sha ne saboda abin da ya toshe miki wajen fitsarinki. Wannan kuma kusdul hindu zan haɗa miki da man zaitun, kina saka auduga kina goge gurin. Sai wannan zamzam shi ma zan miki addu'a a ciki, kina sha kullum safe da maraice." Zama yayi sosai ya sa ni na yi alwala, na zo na zauna ina jiran shi. Addu'o'i sosai ya tofa a ciki, daga ciki akwai ayatul shifa. Kallo na yayi cikin nutsuwa sannan ya ce, "Ki ɗauki wannan abin da ya faru a matsayin jarrabawarki. Sannan Aisha, kina kuskure sosai a rayuwarki. Ban taɓa ganin ki da koda Hisnul Muslim ba, balle kuma Alkur'ani. Ita kanta sallah idan kika yi ta, ba ki zama cikakken minti 5 da sunan addu'a kina tashi za ki kwanta saboda son jiki irin naki. Aisha, ita kanta rayuwa ba ta yiwuwa sai ka nemi yardar Allah a cikinta, amma ke kin shagala, ke ba azkar ba, ke ba tasbihi ba." Miƙewa ne cikin kuka na ce, To ka ce min kafura kawai mana, ka huta da kwana-kwanan da kake min. Zuba min idanu yayi, na gama rashin kunyata na bar mishi maganin shi a gurin.
Ni na yi fushi saboda ya faɗa min gaskiya. Tattara maganin yayi ya kai mun ɗaki, ya ajiye, sannan ya yi min bayanin yadda zan yi amfani da shi, sannan ya fita. Zama na ci gaba da kukana. Tun daga ranar ya fita harka na baki ɗaya. Cikin ikon Allah da na tashi fitsari ya fita babu ciwo, da murna ta na rasa wa zan faɗawa, sai na fashe da kuka. A hankali abubuwa suka canza wanda ni ce mafarin faruwarsa. Allah ya gani Imamu ya fita haƙƙina. Ina jiran ya zo ya lallaɓe ni, ashe gefe guda Hauwa ta kutso min kaman ta san ba ma shiri da shi. Ta fara masa kiran safe daban, na rana daban, ga na dare. Tun baya damuwa har ya fara biye mata suna waya. Ƙarshe suka bige da WhatsApp da Imo, ga video call baya yi a gabana sai ko idan yana ɗakin shi. Za su jima suna hira. Ko wanka ta yi sai ta kira shi. Kai hatta idan ta sa kayan bacci haka za ta ɗauki hotunan ta turo masa. Kuskure da wauta ya ja min da mai Hauwa ta fi ni, amma once ta tafi da imanin mijina duk da matarsa ce. Ana haka ranar sai ga Dr. Halima ta zo duba ni. Abin da yake burge ni da bariki kenan. Ko da kai ba ɗan jihar wani ba ne, matuƙar aka ce kai ɗan Najeriya ne, to take zumunci yake ƙulluwa. Musamman a Naija matuƙar kuka fito jiha ɗaya amma gari ya bambanta, to ana ganin juna kamar ciki ɗaya aka fito. Shi ya buɗe mata ƙofa, ni kuma ina kicin ina kuka. Kwana biyun nan akan idanuna yake wayar, babu abin da ya dame shi. Gaisawa suka yi, ya nuna mata mazauni, sannan ya biyo ni kicin, ya rungume ni ta baya. Cikin tsiwa da ɗaga murya na ce, "Malam, sake ni, ka je ita wacce take turo maka tsiraicinta ka rungume ta, but not me." Yadda na yi magana ita kanta dakta ta ji. Marairaice fuska ya ce, "Muna da baƙuwa a cikin gidan nan, kar ki ɓata mata rai ta tafi, Dr. Halima ce ta zo." Ajiye wuƙar da nake yanka albasa na na kashe gas, na fito ina share ƙwallon idanuna. Murmushi na ƙago a fuska na, na je cikin fara'a zan zauna sai na ga wayar shi tana ruri. Ina dubawa kuwa na ga Hauwa ce take kiran shi, za su yi video call. Ban san lokacin da na ɗauki wayar na rotsa ta da ƙasa ba. Kuma wayar cike take da abubuwan shi. Yana kallo na, ni kuwa tsuru-tsuru dai ina kallon wayar, ban zata abin da zai fito bakin shi ba. Na ɗauka zai ce ya gaji ne, abin mamaki sai na ji ya ce, "Allah ya shirye ki Nana Aisha." Yana gama faɗar haka ya tattara wayar ya juya zuwa ɗakin shi. Nan ya sake kaya ya ɗauko katin bankin shi ya fita yi wa Dr. Halima sallama bari ya je wani supermarket ya siyo wayar. Ta ce, "To Mr. Usman, sai an haɗa da haƙuri fa." Dariya ya fita abin shi. Yana fita ban yi aune ba na ji saukan mari a fuska na. Cikin kiɗima zan ɗago ta ƙara min cikin ɓacin rai take magana, take sai ta yi min kwarjini. Ta ce, "Banda ɓatar basira har za ki ɗaga murya akan mutumin da ya damu da ke, ki gode Allah da ba ciki ɗaya muka fito ba, wallahi da sai na tattaka ki. Kin san girman darajar wanda kike tare da shi? Dan ya damu da ke shine zaki masa hauka? Wallahi da mijina ne sai ya miki abin da gobe ba za ki sake masa wannan ɗanyen kan ba. Dole wata ta shigo rayuwarki, ba kin zauna kina shashanci ba, banza. Wallahi kika yi sake ya daina son ki, kin kaɗe har buzunki." Sassauta faɗanta ta cikin sanyin murya ta ɗago ni, ta zaunar da ni inda ta shiga rarrashina da min nasiha sosai, jikina ya yi sanyi. Sannan ta tambaye ni ya jikin nawa. Na ce mata da sauƙi. Ta jima sosai kafin ta ƙara min nasiha da bani haƙurin marin da ta yi min ba a san rayinta ba. Godiya na yi mata kuma na ɗauki aniyar gyara kuskure na. Ba dole na sha sambaɗa ba. Ba dole ba na sha sambaɗa. Duk yadda na so na bawa Imamu haƙuri ya toshe ƙofar. Haka horon da ya shiga yi min shine baya dawowa gida sai na yi bacci. Idan zai fita kuma da asuba yake fita. Amma abin farin ciki na zai ci abinci na da na ajiye masa. Idan ya rage ya yi mana ɗumame ya wanke plate ɗin da kula abincin ya fita. Ni kuma ya dafa min ruwan zafi da kayan ƙamshi. Wasa-wasa sai da muka kwashe wata 3 babu jituwa tsakaninmu kuma ba ma haɗuwa. Ranar haɗa idanuna bacci na ina jiran dawowar shi, gashi ciwon jikina na ta warkewa zan ce, dan ina komai babu matsala. Sai wani abu da ya dame ni shi ma a gurin kamar ƙari, shi ma dai yana motsewa. Kuma yanzu na mai da hankali sosai gurin gyara alaƙata da mahaliccina, kuma alhamdulillah ina samun nutsuwa sosai. Ina zaune riƙe da 'yar ƙaramar Kur'ani mai ɗauke da Suratul Kahf, Suratul Rahman mai ɗauke da manyan surori haɗi da addu'o'i. Sam yanzu ko bana sallah kullum cikin alwala nake. To ba dole ba, ai ni ma na ji daɗi yanzu, har wani nutsuwa na yi ba kamar da ba, wato birkita bani.
Duk na birkita kaina, na birkita abokin zamana. Kai, Allah ka raba mu da shagala. Kallon agogon gefe na na yi cikin nutsuwa na ci gaba da karatuna. Jin diran motar ya sa ni na ɗago idanuna ina kallon ƙofar. A hankali ya buɗe. A gajiye ajiye Kur'anin na je na amshi jakar shi. Kaina na a sunkuye. Rufe ƙofar yayi ina riƙe da hannun shi har ɗakin shi. Na ajiye jakan, na taimaka masa ya rage kayan jikin shi, sannan na haɗa masa ruwa yayi wanka. Duba wardrobe ɗin shi ne, babu ƙananun kaya. Tsaki ne na ciro masa jallabiya don yayi imani da sa su. A hankali na ce, "Wallahi ko dole ka ne koyi sa ƙananun kaya. Allah ya kai mu gobe, zan baka mamaki." Gajeren wando na ɗauko masa na ajiye masa gefensa. Na fesa masa turare, amma da ke ƙamshin da daɗi kuma na ji yana yaba ƙamshin kafin mu yi rigima. Dariya na na fita. Tuwo miyar kuka na yi wanda Anty Halima ta kawo min har da garin kuɓewa, garin daddawa, wani zuwan da ta yi da yaranta, har da Masar Bauchi. Na yi murna sosai. Ga gefen gidanmu ma akwai wata 'yar Kebbi, Maman Husna, daga ita har mijinta duk 'yan Kebbi ne. Ita ma ba ƙaramin shiri muke da su ba. Gashi ta haɗa min kayan hidima, su sun zata ni 'yar hannu ce, nan kuwa ko bakin gefe ba a kai ga zuwa ba. Ina gamawa na fito da abinci na kai masa har ɗaki. Ganin shi ɗaure da tawul sai ya bani kunya, na ajiye zan fita. Shan gaba na yayi, buga ƙafa na yi cikin sakalci na ce, "Ni kan zan je na kwanta." "Hmm, hmm, a wa ya koya miki kulawa da miji, eh?" Hararar shi ne na ce, "Inda ake koyarwa mana." Buge min baki ya ce, "Har yanzu baki horu ba, amma bari na yi gwajin takalmi, in ji maza." Ka aikuwa kafin na san nufin shi ya cilla ni gado. Ya bi bayana yana min cakulkuli. Dariya nake yi har da riƙe cikina. Muna cikin haka wayar shi ta fara ƙara. Ɗagowa ya ga nambar Hauwa. Tsaki ya ajiye kiran. Na ji ba daɗi, amma sai na yi fuska na ce, "Ka ɗauka mana." Zaro ido ya ce, "Wane ni Shehu ɗan Shehu, jikan Usman, ban shirya sayan sabuwar waya ba a yanzu." Dariya na yi na gudu na bar shi a ɗakin. Ko da ya gama cin abincin ya biyo ni. Lokacin ina cikin amfani da magani na. Miƙewa na yi na koma ban ɗaki na ƙarasa. Ina fitowa na kwanta. Kashe wutar ɗakin yayi ya zo muka kwanta. Hira muke cike da farin ciki, wanda jikina ya mutu da irin hiranmu. Sosai muke tarairayar juna, cike da so da ƙauna, wanda ban taɓa tsammanin zan iya nuna masa ba. A ranar saura ƙiris abubuwa su faru, amma da kanshi ya haƙura da hakan, ba don komai ba sai don lalurata. Rungume ni yayi muka ci gaba da bacci. Can wajen ƙarfe 2 da wani abu na farka a firgice kuma a tsorace. Addu'a ne na zare jikina daga nashi na shige ban ɗaki. Wanka na yi tare da alwala na fito na tada sallah. Raka'a biyu ne na zauna na ci gaba da addu'a. Na rasa gane me ke tsorata ni. Alkur'ani na ɗauka a side bed na fara karatu. Sautin karatuna ne ya ɗaga shi, ya ga alamun sallah ne, shi ma tashi yayi ya je yayi wankan da alwala sannan ya fito. Sallah ya gabatar. A taƙaice dai ba mu tashi a gurin ba sai da asuba yayi muka yi sallah sannan muka koma. Ba mu tashi ba sai 7 saura. A gurguje muka tashi, na tashi da niyyar haɗa masa abincin karyawa. Riƙe hannuna ya ce, "Ki min ɗumame da tea sun ishe ni." To kawai na ce, na je na yi masa yadda ya ce, na kawo masa. Tare muka ci sannan ya fita, na raka shi har bakin ƙofa. Dawowa ne na kwanta a kan kujera jikina a mace, na rasa me ke min daɗi a rayuwa. Har kusan ƙarfe 1 na tashi na haɗa abincin rana, fried rice da zoɓo wanda na haɗa da fruit, na yi blending ɗinsu. Bayan zoɓon ya nuna, na juye a cikin abincin, kuma na saka a microwave. Sai kifi na soya bayan na markaɗa kayan miya, tattasai, albasa da green chili. Bayan na soya miyar, sauce ɗin na zuba masa magi da cabbage da spices. Na juya a kan kifi, na zuba ruwa cikin cokalin miyar. Na yayyanka albasa na watsa a kai, na rufe, na rage ƙarfin wutar gas ɗin, sannan na yi sallar azahar. Ban fito ba har sai da na yi la'asar sannan na fito. Na koma kicin ɗin, nan na tace zoɓon. Sai ƙamshin su citta yake da fruit, musamman cucumber da abarba. Sachet ɗin tiyara na saka guda ɗaya, brown sugar na saka a zoɓon, ya yi daɗi yadda Imamu zai sha. Wayata na kunna na buɗe data na shiga Google inda na shiga neman wani babban supermarket da ke kusa. Don banda gidan Maman Husna ban taɓa zuwa ko ina ba. Ai kuwa ɗan gaba da mu tafiyar minti 15 zai kai ni a bus, inda da ƙafa in kuma da ƙafa ne tafiyar minti 30 ne. Babban jacket na ɗauka na saka kayan, na ɗibi zoɓo.
Na zuba a wani goran ruwa, na ɗauko kuɗaɗen da yake bani, na shiga da ɗakin shi, na shiga auna tsayin shi. Da sauri na fito daga gidan, na miƙa wa maman Husna zoɓo da abincin da na yi, na ce ta bawa Husna.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.